Girma shugaban ƙasa ya so jiragen yaƙi, wasu suna kan hanya, wasu suna hirin zuwa. Wannan jirage na yaƙi an ƙara wa sojojinmu na Najeriya don su ƙara fatattaka daji da mutanen daji masu ta'adi a daji.
Cewa aka yi kamar yadda ka turo.
Eh.
Gwamnatin shugaba Tinubu za ta kashe sama da tiriliyan 2 don sayan jiragen yaƙi daga ƙasar Italiya. Guda 24 suna dab da isowa Najeriya.
Ai Kabiru, an sai jiragen yaƙi 24 sun to, shauran kuma za su biyo baya. To irin wannan abu ne da ba za mu ji mai shiru ba, za mu gaya talaka da mutanen ƙasa. Ga dai Tinubu har yau bai zauna ba, gashi nan har yau duk abin da aka ce na yaƙi zai ce to gashi nan. Kuma ka san Kiristofa Musa da ƙoƙari ko? Da zuwa ya shirya condition ɗinsa cewa muna son kaza, muna son kaza, za ka ga aiki yanzu.
Amma ba Alhaji Garba, akwai abin tuhuma.
To me abin tuhuma a ciki?
Ya za a ɗaure akuya sannan abu kura a waje?
Ah, to me a kura a waje? Dama ita kura ba ta daji ba ce? Ah, to me za mu da kura a cikin gari, Kabiru?
Wannan al'amarin da sayo jiragen nan an daɗe ana yi a ƙasa, amma har yanzu ba abin da ya canza, 'yan ƙasa sun ce haka.
A'a, ni kullum zan gaya maka, ba zan daina gaya maka ba. Motsi ya fi laɓewa, in ji Bahaushe.
In ba neman ka ake ba?
Kullum kullum ta Allah abin da muke so shugaban ƙasa a same shi yana ƙoƙari. Yanzu an aka ce ana buƙatar kayan yaƙi. Sojojin nan ko a baya sun fito sun faɗa, suka ce shugaban ƙasa babu inda yake tauye mana haƙƙi a ɓangaren tsaro. Duk abin da muka buƙata a ɓangaren tsaro shugaban ƙasa yana bamu. To me yafi wannan daɗi?
Alhaji Garba, in tambaye ka.
To tambaye ni, Kabiru.
Kana da labarin cewa tuwon sallah baya hana jin yunwa?
Shi tuwon sallah ba da wannan labari, maganin yunwa ne ma ni a sani na.
Eh.
Har ma ake makirari maganin haɗamamme.
In ka ci yau, gobe ka ci, jibi ya ƙare.
To ai daman babu shi da kafin ai tuwon, ai ba tuwon ko?
To.
To me yasa in ya ƙare za a yi mamaki? Duk abin da babu shi daga baya zo in ya an same shi komai daman zai wuce ba.
Amma a batun tsaron nan 'yan Najeriya sun ce rana ta fito duhu bai gushe ba.
To shi batun tsaro ai ba mu da magani. Abin da muke faɗa mu kullum ta Allah so muke kullum ɗan adam ya yi fatan alkhairi akan tsaro. Amma wannan tsaron na duniya tsaro ne na duk duniya, ba tsaro ne na garin Kano ko Jigawa ko Katsina ko Lagos ko Enugu ko wata ko waye ba, tsaro ne na duk duniyar Najeriya, ba Najeriya kawai ba. Wannan fitintunu ne ga su nan. In za mu koma mu ta izin ya fari, mu koma mu ta izin ya fari, kuma mu roki Allah ya yi mana wannan masifa.
Kana nufin kowa sai ya fara gyarawa daga kansa kenan, Alhaji Garba?
Amma ba ƙwarai kuwa, tun daga kan mai indomi zuwa kan mai awara zuwa kan mai aunawa zuwa kan mai auna. Wallahi sai mun tare mun gyara halinmu mun koma ga Allah, sannan Allah zai saurare.
Kana nufin inda dama ma a dawo da ciyayya?
Ko mace dama an ce ya girmama zumunci ce dainawa aka yi. Yanzu da a unguwa ɗaya sai ka tadda mazauna guda ɗaya ta dattawa da mutum 100 suna cin abinci kwano ɗaya. Sai ka tadda matasa 'yan unguwa mutum 100 suna cin abinci kwano ɗaya. Kowa ya fito da na gidansu. Wane ici na wane, wane ici na wannan. Ya za a kasa ƙaunar juna tunda kowa yana taɓa kayan kowa? Kaga zumunci zai shaku ko? Yau duk wannan an daina saboda rowa. Sai ka tadda mutum a gidansa zabgegen gida, gida mai girma na miliyoyi, amma an gwada shinkafa gwangwani ɗaya, an sa ɗan tumatur, an sa ga ƙanshi kana ji, amma in kai salama ɓoye kar ka gani.
Alhaji Garba, ka san a ilimin tattali wato economics.
Yau wato kaji tsiyar ai da kuka zo.
Akwai abin da ake kira scale of preference, wato fifita buƙata.
To da ba economy an fi wadata, an fi ta'adin abinci, an fi cin abinci kuma. To ka gani economy ta zo da economy. Allah.
Na baba, na baba, duniya almara. Kai ba za ka ɗauki wannan tsarin ba.
Dole ne a ba ruwanmu da dole ne a koma gargajiya, a yi zumunci, a yafe wa juna, a riga ƙaunar juna, a riga haɗa kawuna, musulmi su haɗa kai, kiristoci mu haɗa kanmu da mu da su mu abin da ya kamata.
A baya an ce kallama yana iya auren lantana ba tare da an ga juna ba a zauna, amma auren soyayya sai ka da ana kashe juna.
To dama auren soyayya ba aure ne na son zuciya ba?
To.
Ina wani abu wai shi soyayya da za a ce wai yaro shi zai zaɓa yarinya ita za ta zaɓa ba, shi yasa ake yi ba da an wata 6 sai ta ce ban san haka kake ba, shi ma ina ban san haka kike ba.
Ai ba an ce kasuwar masu washin wuka tana haɓaka a ƙasar nan.
Ai ka a gargajiyar duniya aure na haɗi ake yi ko?
To.
Kuma har yanzu da masu kuɗi da masu sarauta suna wannan gargajiyar, wane ne mijin wance, ke je kika ga wane zai zo iganki ko?
Shi ke nan ciniki ya faɗa.
To yanzu ku haɗuwa ake a gurin jure-jure.
To an ce ƙwarya ta ƙwarya in ta hau akushi ba ta ruwa.
Ba za ta moru ba, to tun da aka haɗu a dandalin turna ai kaga da turna za a rabu ko?
Sai ka ga wani talakan da an haifi yarinya a gidansa ta taso ya ganta fara da ɗan gashi sai ce wannan ta Alhaji ce ko ta honorable.
Eh, ta wannan a to ai duniya da ban ka san ta zama abin da ta zama, ai farashi ake kallo yanzu.
Na baba, na baba.
Yanayin ka yanayin kasuwar ka, to shi yasa aka ga mutum kasuwar kuma sai a ce ka tafi na sallame ka, ko kuma ke ma ki tafi na sallame ki.